Hukumomin ƙasar Mali sun sanar da cewa a yau sun wayi gari da wani hari na 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi a babban birnin Bamako. Wannan harin dai a yau ne dai aka tashi da shi a wata makaranta wadda ake kira da Ecole Gendarmerie wadda take cikin babban birnin Bamako. Wannan hari dai wasu 'yan ta'adda ne masu iƙirarin jihadi inda suka kai wannan hari a cikin babban birnin Bamako, inda wasu rahotanni suke cewa jami'an tsaro guda biyu wanda aka fi sani da gendarmerie sun samu rauni, amma an hallaka 'yan ta'addan da dama a cikin wannan hari da suka kai. Wasu labarai na fitowa daga cikin ƙasar inda ake cewa wasu suna tunanin ko juyin mulki ne ma aka so a yi a cikin ƙasar. Daga baya ne dai hukumomin na ƙasar Mali suka fitar da sanarwa 'yan ta'adda ne suka kawo hari a wata makaranta a cikin babban birnin Bamako. Bayan wannan sanarwa da hukumomin na ƙasar Mali suka fitar, abin ya tada hankalin mutane da dama a cikin babban birnin na ƙasar Mali, inda ya janyo ma sai da aka kai ga rufe hilayen jiragen sama, inda mutane da dama suka tada hankalinsu suna tunanin wani babban tashin hankali ne yake faruwa a cikin ƙasar Mali. Har zuwa yanzu dai a babban birnin nan Bamako hankalin mutane baya kwance, saboda har yanzu jami'an tsaro suna zirga-zirga a cikin garin, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan bidiyon da za mu sa muku. Amma kafin nan dai, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. A sha kallo lahiya.
Rundunar sojin ƙasar Mali na ci gaba da gudanar da aikin tabbatar da tsaro bayan fafatawar da ta yi da 'yan bindigar da suka kaddamar da farmaki kan wata cibiyar 'yan sanda a Bamako. A sanyin safiyar wannan Talata ce dai 'yan bindigar suka yi farmaki a kusa da filin jiragen sama, kamar yadda wasu da suka shaida lamarin suka bayyana, inda suka tabbatar da cewa lallai sun ji ƙarar harbe-harbe da fashe-fashen bama-bamai. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa an kulle filin jiragen sama na ɗan wani lokaci sakamakon fargabar abin da ka iya faruwa. Tuni dai rundunar sojin ƙasar ta buƙaci mazauna yankin da su yi ƙaura na wucin gadi kafin a fitar da wata sabuwar sanarwa a nan gaba. Kazalika an tura wa ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin wani saƙo da su takaita zirga-zirgar su a halin yanzu. Tun bayan juyin mulkin shekarar 2021 gwamnatin mulkin sojin Mali ke yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka hada da 'yan aware da mayaƙan jihadi masu alaƙa da Alƙa'ida da ISIL.
A nan ne makarantar da aka kai hari, inda za ku gani jami'an tsaro na ƙasar Mali sun zo suna ba da bayanin yadda harin ya kasance a cikin wannan makaranta. Sun wayi gari ne da wannan mummunan hari, yadda za ku ganin kartashe ga su nan a ƙasa yayin da aka kai harin, an kama kuma mutane da dama. Wannan da kuke gani mun ɓoye muku wani foto ne na gawawwaki ne inda suke aje, saboda yanayi na tsaro kafar TikTok ba za ta bari a riƙa saka wasu hotuna ba wanda bai kamata a gane su ba. Za ku ga makamman da aka samu wurin 'yan ta'addar da dama, kuma za ku ga 'yan ta'addar da aka kama 'yan ta'adda ne wanda suka zo suna da yawa, amma jami'an tsaro na ƙasar Mali ɗin sun yi nasarar kama su da dama kuma sun kashe wasu. Wayannan su ne kuke gani wanda suka kama, sun ɗaɗɗarme su, wasu an rufe musu fuska. A nan ne za mu cewa jinjina ga jami'an tsaro na ƙasar Mali. Kuma a yanzu haka a cikin wannan bayani da suke yi sun ce yaƙi yanzu aka fara da 'yan ta'adda, ba su fara don su bari ba. Duk waɗanda suke so su ci gaba da kawo hari su kuma suna nan a shirye suna jiran su. Jinjina ga jami'an tsaron ƙasar Mali, jinjina ga ƙasashen AES. Vive le AES, vive le Alliance des États du Sahel. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga bakin mahukuntan na ƙasar Mali, inda suke bayani akan yanzu ma suka fara wannan abun, ba su fara ba don su daina. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe kafin mu saka muku wannan bidiyon, sannan ka gaya mana ra'ayinka a comment section. Idan ka ji daɗin wannan nasarar da jami'an tsaro na ƙasar Mali suka samu, to ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka faɗa mana ra'ayi.